شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن تكون لهم الخيرة من أمرهم. ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. Bai yiwuwa ga mumini namiji ko mace, idan Allah da manzo ne sun ka hukunta lamari, to bai yiwuwa a ce zaɓi ya tabbata gare su cikin lamarinsu. Bayan zaɓin Allah da zaɓin manzon shi, to haramun ne mutum ya tsaya dibin yaya za a yi, ya yi nashi zaɓi daban da na Allah da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya saɓi Allah, ya saɓi manzon shi, hakika ya ɓace ɓace a mabayyaniya. Kenan wanda ya tsaya amfani da hankali da zaɓi bayan zaɓin Allah da manzo ne, ya zama ɓatacce, ya ɓace ɓacewa mabayyaniya. An ji dai wannan aya, dalilin saukarta shine cewa manzo Allah ya faɗan ba Zaidu auren Zainabu bintu Jahash, amma zamanta ba Quraisha ba Hashima, shi kuma Zaidu zaman shi bawa asali kafin manzo Allah ya yanta shi. Ya sa tana hangen duk da musulunci ya daidaita tsakanin dukkan musulmi, tana hangen dai abun koma bayanci ne gare ta a ce ta auri bawa. Haka shi ma ɗan uwanta Abdullahi ibn Jahashin, shi ma yana hangen cewa wannan abu ba zai yiwu ba. Har tana cewa, da yake abokiyar wasan manzo Allah ce, dan mace da namiji, take cewa da dai kai ne ke son ka aure ni, to madalla, maraba da kai, ko kuma ka nema mani wanda a daidai da ni, ba wai bawa ba. To manzo Allah da ya ji haka ya gaya musu cewa Allah ya hana nuna ƙabilanci ko fifiko a cikin musulunci. Abinda kawai aka dibi ga aure shine cancanta ta wajen imani da ɗabi'a mai kyau, shine riƙon amana da abin da ke kama da ita. Ya ce إذا أتاكم من ترضون دينه وأمانته فزوجوه, ko إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. Idan wanda kuka yarda da amanar shi da imanin shi da ɗabi'a mai kyau zo neman aure, to an samu kafa'a, lalle lalle ku ba shi aure. To wannan kaga wato abubuwa ne da yawa ake so a shiryar da musulmi a kansu. Na farko dai ga wannan cewa kafa'a, Ana dibin ta wajen imani ne, ɗabi'a mai kyau, ba wajen kuɗi ko nasaba ba. Sannan kuma ga babban hukunci cewa Zaidu, ana cewa Zaidu ɗan Muhammadu alaihi salatu wassalam. To gashi zai auri mata kuma zai sake ta, kuma Allah ya aura manzon Allah ita. To ashe ka riƙi mutum ɗa ba ka haihe shi ba, in ya saki mata kana iya aurenta. Kuma wannan dalili shi yasa aka ce ud'uhum li abaihim huwa aqsatu indallah. A bar dangana wani ga wanda bai haihe shi ba, kowa a kira shi a dangana shi da uban shi, ya zama adalci. Nan ne aka ce sahabbai waɗanda su kansu ba san uwayensu ba, suka yi gura a ce sun san uwayensu ko da jakkai ne, a ce wane jakkin gidan wane, wane jakkin wane. To don haka abubuwa dai da yawa, da kuma yadda mutum zai ga yadda yanci yake cikakke tsakanin mabiyi da wanda ake bi. Za a tsaya ala hududu shari'ati, a tantance, a yi magana, a yi bincike har a kai ga matsaya wadda kowa da ita. Zainab ko take ya uwa ga manzo alaihi salatu wassalam, ka dai ga ai musulma ce, amma ta zo tana mai da magana cikin ladabi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka Abdullahi ibn Jahshin dan uwanta, musulmi ne, suna cikin ma suka hijira zuwa Madina tun kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma gashi suna mai da magana da shi, suna gwada mashi su yadda suke ganin wannan ƙadiyya. Shi kuma bai hushi ba, bai hantare su ba, sai dai kawai ya tsaya ya gaya musu cewa abin da Allah ya ce kenan shine kuma ya kamata a bi. Sannan ba su da dama su ce sai sun yadda ko kuma sun dace da son zuciyarsu. A'a, dole idan Allah ya hukunci to karɓa kawai za a yi in dai akwai imani. Wanda saboda haka suka yadda da abun da Allah da Annabi suka zaɓa, aka yi auren Zaidu da Zainabu. Shi kuma da ta ga cewa haka Allah ka so da manzo ne, ba ta yi baƙin ciki ba, ba ta yi ridda ba, ta yadda da hukuncin Allah da manzo ne, ta yi niyyar zama na dindindin tare da wannan mijin nata Zainab, duk da zamanta ba Ƙuraisha ba Hashima, zaman Zaidu shi kuma asali ne bawa ne, ba ta damu ba. To wannan ɗa'ar da ta yi, sai Allah ya saka mata da ta zama mata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Zaidu tun Makka ana tare da shi, yana cikin wanda yake su suka fara musulunta tun bayan Khadija, ana cewa sai shi Zaidu, sai Ali ibn Abi Talib, sai Abubakar daga bayan su ya zo. To gashi ya zo ya auri mata, an ce duk cikin Qurayshawa babu mai kyawun Zainabu bintu Jahsh, babu ta mai asali mai kyawu kamar ta, ga imani. A ce mutum ya yi sa'a ya aure ta, kuma a zo ta ƙi zama, za a ce don shi ga gani nai wai ita an ba ta da biyayya, wai ita kai mai girman kai. Kuma ba haka ba ne, abin daga zuciya ta ne da kuma haka Allah ya hukunta, saboda ba a yarda da ya taɓa ta ba, saboda ba matar shi bace, matan ma'aiki ce alaihi salatu wassalam. Amma duk da haka aure ya ƙare, ya sake ta, kuma sai mai gidanmu gaba ɗaya kuma ya ce ya aure ta. To inda ba imani ba, da sai a bar gani ne wurin sallah. Da an ce liman ya saki mata, sai ladan ya aura, ba ko na'ibi ba, ladan da ya aure ta kuma ya zo wai shi zai yi iƙama. An ka zo ana gyara sau ana iƙama, sai liman ya ce, "Ladan, dan ubanka ku gyara sau." Dan ubana kuma ga ta bada ko da wata ciki, ya ce akwai ta ko a saki ka aura ita ba. To kaga halin ɗan adam, suna cewa wai wa gaban farji ta fi kowace gaba. To a ce ya saki mata, mai gidanmu gaba ɗai ya zo ya ce Allah ya ɗaura man aure da ita, ta dawo gidana, ba a je da aure ba, ba a aika kowa ga uwayenta ba, a'a, kawai Allah ya ce ya ɗaura mashi aure, iyakan magana kenan. To inda ba imani ga Zaidu ba, to lalle lalle sai an sha bara fasa da shi, sai ya dunga yadda maganganu guda guda yana guga zana. Amma saboda imani ya ji ya yadda da ma manzon Allah cikin hikimar shi zai aika neman aure kafin sauka aya Allah da ya ce mishi matarka ce, Zaidun ya aika, je ka ce ni ina so in aure ta, saboda iyaka wannan manzo Allah ya zo i da manzanci, dan haka Allah ya ce ayi kawai, shi ba ruwa ne, la ya khafu billahi lawmatan la'im. Zaidun shi an ka aika, je ka ce mata ina son aurenta. Da ya je, saboda imani sai ya kasa yin ido huɗu da ita, saboda uwa ta ce. Komi tsagerancin mutum bai zuwa tsakanin mai ba da uwa ta da ita uwa ya zama shi a ɗan hira tsakani, bai yiwa da kunya. Ina kai ina tsayawa wurin magana aure tsakanin mahaifiyarka da wanda ka son aurenta? To ita dai ba a dole a yi ba'an nan. To kaga mutum bai jin uwa ce ko na ba in dai ɗan kirki ne. To da ya zo wai ya gaya mata, ko da suka haɗa ido sai ya ga wallahi bai iya tunkara ta mata wannan magana. Sai ya juya baya ya ce mata, albishirinki, manzo Allah ya aiko ni ya ce yana son aurenki. Tana aikin ta ba tsakar gida. Ta ce to a bari sai na shawarci Allah Ubangiji na, in ya yarda mu yi auren mu, in bai yarda ba shikenan. Kaga ita kuma wato imani da kuma yanci ga addini. Manzo Allah ya koyar son kika ce wai a bari ki shawarci Allah. To tana ɗaki wurin shawarar sai ga aya ta sauka, zawwajna kaha, mun aura maka ita. Kawai sai shigo, salamu alaikum. Kawai tana zanne zanna kusa gare ta, ya ce ke matata ce, Allah ya ɗaura mana aure. Kaga Zaidu sai ya gaba da gudu, inda ba wuri ne ba ne yanzu. To kaga shi kuma sai Allah saka mai falan ma kadai Zaidu min hawa Zaidu. Cikin Qur'ani ba suna Abubakar, ba Umar, ba Usmanu, ba Abu Zar Gifari, babu Abu Talha, ba kowa sai Zaidu, Zaidu, Zaidu. To a kama karatun Zaidu kuma an ibada, aya a ce Zaidu mijin Zainabu, ya yi a ce haka nan. Sai Allah ya saka mai ga suna ne karara, falamma kada Zaidu min hawa, shi kadai cikin sahabbai har da suna Zaidu, Zaidu ga yana har abada Zaidu, Zaidu. To Allah ya saka mai da wannan da'a da wannan wadatar zuci da imani wanda ya nuna. Kuma ko mu yanzu nan duk abin da ka nuna biyayya ga Allah, to Allah zai saka maka tun duniya, musamman ka bar abin da kake so saboda Allah. Man taraka shay'an lillahi awwadahu Allahu ma huwa khairun minhu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk ya bar wani abu wanda ya kaso, wanda ya hangiya da muhimmanci gare, amma sai ga shari'a ta ce ya bar shi, ko kuwa a'a, neman lada Allah ta sa ya ce ya bar shi saboda Allah, to Allah zai canza mai abin da ya wannan alkhairi gare duniya da lahira. Rashin jini, rashin tsagawa. In kaga ka ba abu kana ta hasara, kana ta kuka da na sani, ba don Allah ka bar shi ba. Amma manzo Allah ya ce duk wanda ya ba abu tsakani da Allah saboda Allah, to shi ko Allah zai musanya mai da abun da ya yi shi alkhairi. Duk wanda Zainab za ta aura bai yi kama Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Ta yi da'a ga Allah, ta bar zaɓinta saboda Allah, Allah ya ba ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk girman da Zaidu zai yi, bai yi kamar gashi Allah da kai ne ya ce Zaidu ba, ya kawo shi Qur'ani, ya sa ambaton shi ma ibada ne. Kai ma za ka samu lada idan ka ce Zaidu cikin Alƙur'ani. Duk abin da zai samu bai kama wannan girma ba. Abin da adda wuya shine shedan ba zai bari ka ba abu don Allah ba sai imanin gaske. Allah ba mu imanin da gaske. To dai wannan kadiya ce abubuwa da yawa mutum zai karanta kuma ya samu fa'ida abubuwa. To Shehu ya kawo kadiyar da ke cikin wasu littattafai na tafsiri, ya tabbatar da cewa wannan magana tana daga cikin abubuwan da Yahudawa sun ka cusa cikin Alkur'ani, ƙarya ce ba gaskiya ba ce. Kuma duk wanda ya san girman ma'aiki sallallahu ba zai yadda a ce wai wannan rashin dattako ya auku gare shi ba. Ba wai manzon Allah ba sallallahu ko annabi dattijo ba da san ciwon kai ne ba zai irin wannan ba. A ce bayan ka aura ma yaronka ko abokinka mata, wai ka ganta kuma ka ji cewa kana son ta, har kai gurin ka ɓata wannan auren ka aure ta, dattijo bai haka. To shi da baya haɗu wannan magana cewa ƙarya ce kuma cin mutunci ne ga ma'aiki alaihi salatu wassalam, inda gangan mutum ya yi to ya hita musulunci. Ka ɗauki wannan magana kana dariya, kana ganin ka dangana manzo Allah cewa bai yi dattako ba, to mutum ya kafirta. Ka dangana manzo Allah magana banza ko aikin maza, ko ka tuba ma shari'a ta ce a kashe ka, ko ka tuba an ce a kashe ka.
Shine Shehu baya gama wannan bayani, to zai faɗi gaskiya Allah cikin wannan ƙadiyya, abin da ya auku. Ya ce wa inna ma Zainab na inna malwaqi'u, abin da ya auku tsakani da Allah, annan nabiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zawwajaha da Zaid, ya aurar da ita ga Zaid. Bayan ya aurar da ita, fa Allahu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya yi manzo Allah wahayi, ya aiko mishi anna Zaidan sayutalliqu Zainab, nan gaba kaɗan Zaidu wa zai saki Zainabu. Walaysa Zainabu bi zawjatin lahu, Allah ya ce me ka sani, Zainabu ba matar Zaidu bace ga haƙiƙa. Wa inna ma Zainabu zawjatun laka ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ka sani ita Zainabu matarka ce kai kanka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ji wa? In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Alima hadha bil wahyi, manzo Allah ya san wannan cewa Zaidu zai saki Zainab kuma Zainab matar shi ce, amma ta huskar wahayi. Wa huwa yukhfihi, yana ɓoye cewa Allah ya sanar da ni cewa za ka sake ta kuma ni zan aure ta. To kaga bai faɗi ba kenan. To ina ga da a ce ya faɗi kuma har ya ba da alamar cewa ai sakanta. Ina ga a ce ya faɗi har ya gwada cewa sakata, kaga babu wanda zai wanke shi ba Allah ba. Li'annahu, to sai ka ce a to ashe manzo Allah na ɓoye wani abu da aka yi mishi wahayi, kuma in ka ɗauki haka na kuma ka kafirta. To amma kuma gashi ya ce kana ɓoyewa, kana jin tsoron mutane. To manzo Allah na ɓoye wahayi, manzo Allah na jin tsoron wani? Shine Shehu zai riƙa hannunka cewa ya ƙi faɗi li'annahu laysa muta'alliqan bit tabligh, cewa zai sake ta ka aura bai da dangantaka da i da manzancin da aka aiko shi da shi, dan ba wani hukunci ciki kuma bai shahi kowa ba. Da haka to wa zai gaya mawa abin da ba shari'a ba? Manzo Allah na da zaɓi ya faɗi ko ya ƙi faɗi. Ita kanta shari'a akwai wanda aka aiko mai ya gaya ma kowa da kowa, wajibi ne. Akwai wanda aka cewa faɗa ma wanda ka ga ya dace, shi ma haka za a yi. Akwai wanda yake bai gaya ma kowa dan ba hankalin da zai karɓi wannan. Ko Abubakar radiyallahu anhu wata magana manzo Allah bai gaya mishi. Shine ya ce khadibin nasa ala qadri uqulihim, kai magana da mutane daidai hankalinsu. Yace kuna so ne a ta Allah da manzon shi? Idan ka faɗa mutum ga ta ƙaryan hankali ne da wayewar shi, to in ya ƙaryata Allah ko annabi, kai adda laifi. To shi yasa bai faɗi ba, amma ba wai ɓoyon wahayi ba ne, a'a, shi ta shafa. Kuma sannan cewa an kai zai abu bai fa auku ba, yana jiran ya auku ɗin. Kuma da Allah ya ce faɗa mai, da ya gaya mishi, amma ba ce gaya mishi ba. Ce da annu laysa muta'alliqan bit tabligh, saboda wannan bai da dangantaka da i da manzancin da Allah ya koshi da shi. Ilamullahi lahu annahu sayuzawwijuhu Zainab laysa fi haqqun li ahadin, sanarwar da Allah ya mai cewa zai aura mai, shi Allah zai aura manzon Allah Zainabu, babu haƙƙin kowa ciki, da haka babu wanda da haƙƙin sai ya gaya mashi. Wa asrarur rububiyyati la yudlu alaiha al-anbiya wal asfiya wala haqqa lil khalqi fiha laysa alaihim an yuballighuha. Asirran Ubangiji Rabbul ibadi, wanda yake yana cinkayar da annabawa waɗannan asirran da tsalkakan bayan shi, babu wani haƙƙi ga halitta ciki. To ba wajibi ba ne a ce sai manzanni sun yi da wannan manzancin ga kowa da kowa. A'a, akan ba su dama su sanar da wanda ya cancanta, wasu wasu kuma a ce ku ban mu zuciyarku, ba sai kun gaya ba kowa ba. To wannan tunda bai shahi kowa ba, kun bai shahi wani hukunci ba gare shi, fa akhfa hadha fi nafsi, ya koya wannan a zuciyar shi.
Ana nan bayan ya san da cewa duk a gama ta dai zai sake ta ne shi ya aure ta koko shi Allah ya aura mashi ita. Shi ko Zaidu bai san da haka ba. Wa atahu Zaidun, sai Zaidu ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ma daja'aha qattu, bai taɓa tarawa da ita ba. Inda ma dakhala alaiha, sanda duk ya shiga wurinta, waqa lahu haibatun lam yabni biha hatta farakaha. Da ya shiga sai wani irin kwarjini da haiba sai ya cika zuciya ta da huska ta, ba ya iya matsa ya mata maganar soyayya ko ya ce zai wasa da ita, bai iya ba. Fata kai yadda ya gaji sai ya zo lin rasuli wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya qulu lahu, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ana uridu firaqa Zainab, ya Rasulullahi, ni dai ina nuhin in saki Zainabu. A wai shawara ce ya kawo, ni dai sakin ta zani. Ya qulu rasulu sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce mishi, ma naqimta minha, da laihin mi, mi ta yi wanda ka ƙi ta, mi an ba ka so wanda ta ƙi bari wanda zai sa ka sake ta? Ma naqimta minha, mi ka ƙi cikin halinta, mi ta sa ka sake ta? Sai ya ce ta takabbaru alayya, girman kai ta kai mun, tana gwada mai ita ba Quraisha ce, ni bawa ne. Kun ba su yi magana ba, kun bai mata wasa ba ta mai mishi ba. Sai wai ta ne mai girman kai, wata ta'azzam, tana gwada girma da ɗaukaka, tana son ta wulakanta ni. La budda an utallika, ya Rasulullahi, ni wa dole sakin ta zani. Ha, to in sakin ta zai yi, bai sakin ta gida. Kawai mutum ya zo ya ce maka shi mata ce kaza kaza, wani ni dai zan sake ta, ce ya hankuri. Amsik alaika zawjaka, wata kakka yadda ka taɓa ce wanda ya baka shawara ai rabu da ita, mutum ne banza ce. Inna ba ta gafarta maka har abada, ko ubanta ya ce a sake ta, to ba ta yahi ma uban nan balle wani. A me ya haɗa sai ta tuna Aisha faɗa da Ali ibn Abi Talib lokacin da aka yi mata ƙazafin nan, wata guda aka ce Madina komi ya rikici, ƙarya ce aka yi mata da Safwan, kuma abu gashi daɗa. Munafikai da Yahuda suka samu harka yi, ai Zainab, ai Aisha kaza, ai Aisha, ai Safwanu kaza. Kuma Safwanu ga bai taɓa sanin mace ba, dan alashi ba ta iya saduwa da mace. Rikici yayi yawa, komai ya tsaya cik, kuma Allah ya ƙyale bai wahayi ga abin da sha Aisha ba. To da abu da ya ɓaci, manzo Allah don ga kiran mutane guda guda, wa amruhum shura bainahum, wane kaga abin da ake ciki da Aisha, me ai shawara, me ya kamata a yi? Kowa ya faɗi ra'ayi ne. Aka kira a Sayyidina Aliyu ibn Abi Talib. Aliyu, Aisha dai kaga komai ya rikice, ya ka gane? Ce ya Rasulullah, Aisha guda nawa ce, halan ta yi sauran mata ne, ka sake ta kawai a huta a ci gaba da sha'ani. A sake ta? Ai bata taɓa yahe masa na Aliyu ba cewa ya ce manzo Allah ya sake ta. To haka mata, duk wanda ya ce rabu da ita, to wallahi ba ta yahe maka, ko mahaihinta ce sakanta mutum ne banza ce. A'a, ina, sai dai ka ce yi haƙuri. Kamar mutum ya gonda ruwan zahi ko shayi, sai ya ce maka wai zahi in zubar, ce in a haɗe, saboda cewa in zubar, ai zuba wuta ya sauƙi. To sai ka zo ka tambaye za ka saki matarka, ni na ara maka ita, kun yi rikicin ku can cikin ɗaki, ai kawai ka zo banda takarda ka sake ta, yan gaskiya ne. Amma duk wanda ya ce maka yana so ka ba shi shawara, wai ga lehinta gashi gashi, ka ce kai o ai mata na yi da kai ma ka yi sa'a, ai ka riƙe abunka. Wato ita mace mai hali 100 ba ɗaya na banza, amma akwai ɗan guda na ƙwarai, riƙe abunka saboda wannan ɗan halin. Ai duk hankuri aka yi. Dan sai na Umar ya sake mata ta yi, ya to ya ce kai ya ka saki wanci? Ya ce baba ba su ta ce magana banza, an ce maka dusan matan mu muka yi ko dusan mu suka yi, ai maslaha ce, zama ne ba wani soyayya ba, na maslaha, ce ka mai da ita, ya mai sheta. To kaga manzo Allah sai ya ce mishi riƙe matarka, ka ji tsoron Allah, kar ka sake ta. Kuma Allah ya gaya mai cewa duhu a gama zai kasa haƙuri ya sake ta, ni kuma zan ɗaura maka aure da ita. Dan ba daidai ba ne ga dattaku ya ce mashi Allah ya ce ba matarka bace, sakanta ne zan aure ta, ina. Ya ce dole zan sake ta. Maza Allah sai ya ce mishi ittaqillaha wa Zaidu, ka ji tsoron Allah, wa amsik alayka zawjaka, ka riƙe matarka. Kuma ko ba za ka ga bai huɗu wata hujja ba Ille wai girman kai ta kai maka. To da ta yi mi? A'a, tana kawo da kai. In a to kaya mata magana, a'a ni wai ba ta saki huska ba, a'a to mi matsa kai mata magana. Ya ce to in ya ce kun bayya mata magana saboda ba mata ce bace. Wa huwa manzo Allah na ce mashi ji tsoron Allah ka riƙe matarka. Ya alamu anna al-amra waqi'un, ya san cewa sakin nan al'amarin nan zai auku dole tun Allah ya gaya mai. Walakin katama hadha al'amra, sai dai ya koya cewa Allah fa ya san da shi cewa auren nan ba yi za a yi ba. Haza huwa ma waqa. To cewa Allah ya gaya mai duk a gama ta zai sake ta zan aura maka ita, yana jin nauyin ya faɗa mai haka nan, ya ce ji tsoron Allah da matarka. Bai faɗa mai Allah ya gaya maka ba dan bai da dangantaka da shi. To shine abin da manzo Allah ke ta ɓoyo, yana jin tsoron munafikai da Yahuda kar su aibanta addini da wannan. Shehu ya ce haza huwa ma waqa la gayu, wannan shine abin da ya auku ba wani haka ba. Duk abin da ka ji ba haka ba ƙarya ce, ba wani baka ba. Qala alquran daidai yake haka da Qur'ani ya faɗi, lam yatruk min hadha shay'an, bai bar wani abu ba balle ka sa tawilinka. Abinda aka yi shine Allah faɗi, to a bar shi da yake cikin Qur'ani. Me annan faɗi cewa ana ganin ana zato. Wa in taqulu lilladhi an'ama Allahu alaihi, in ji Allah, wa an'amta alaihi amsik alayka zawjaka wattaqillah wa tukhfi bi nafsika ma Allahu mubdi wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhsha falamma qada Zaid bin wataran zawwajnakaha likai la kaga ga dalili likai la yakuna ala al-mu'mini harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara. Sai Allah ya ce wa kana amrullahi mafula. Allah ya ce ni abubuwa ya gagara misali bayan abin da ga dama. Tun da faɗi haka na ai haka an gaba, shi adda halitta, shi adda lamari, shi adda kuma shi yayi haka. Mai magana ya tayi magana da Allah kamar haka yake cewa kana amrullahi mafula. Wa yataqulu, ka tuna ko ka ambata sanda kake cewa lillazi an'ama Allahu alaihi bil islam, ga wannan da Allah ya yi ma ni'ima da musulunci, wa an'amta alaihi bil itaq, kai mashi ni'ima da ka yanta shi. Wa huwa Zaid ibn Harisa, shi Zaid ibn Harisata an ba da shi Makka yana bauta. Yan uwa na suka gan shi suka ce za su zo su fanshe shi. Maza Allah ya ce a ba magana fansa ba ce, ku tambaye shi in ku ya kaso ku tai na ba ku, in ni ya kaso ku ban ma abuna. Kawu ne ne ya zo ya kira ya ce to Zaidu kaji ka shirya mu tai gida. Ya ce ka na ji daɗin zama da bawan Allah nan, wallahi bai iya rabuwa da shi. Ba kai me? Ya ce wallahi bai iya rabuwa da shi. Ga ubanka ga uwarka ga yanci. Ya ce wallahi na ya son bakunci da bauta, wallahi ban rabuwa da shi. Manzo Allah ya ce to kai ko na mai sheka ɗana ta Zaidu ibn Muhammad. To sanda kake ce mishi amsik alayka zawjaka, ta riƙe matarka, wattaqillah, ka ji tsoron Allah, fi amr talaqi, a cikin lamarin sakin da kakka sake ta. Wato bibiyun da suka cikin ranka kana ɓoye mallahu mubdihi, abin da Allah zai bayyanar da shi. Hadhihi kalima takfi dalila ala kadhib ma yaqulu ba'd al-mufassirin anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam ahabbaha wa tamanna law faraqaha Zaidun latazawwajaha. Cewar da Allah yayi kana ɓoyo cikin ranka, kana ɓoye abun da tabbas Allah bayyana shi zai yi. Ya ce to wannan kalmomi ta isa dalili ga ƙarya abun da wasu daga cikin masu tafsiri ka cewa wai manzo Allah wai da ya ganta wai ya sota wai sai ya gurin cewa Zaidu ya rabu da ita shi ko ya aure ta. Li'anna Allah, dan Allah kala ya ce wa tukfi fi nafsika mallahu mubdihi, kana ɓoyewa cikin ranka abunda lalle Allah zai bayyana shi. To menene manzo Allah ke ɓoyewa? Alladhi katama nabiyyu, abinda manzo Allah ya ɓoye ga zuciya ta yi, inna Allah sayubdihi, cewa Allah zai bayyana shi. To shi kenan ai an bayyana ko ayya shay'in abdahu Allah, ku faɗa muna menene Allah ya bayyana, menene ya bayyana cewa dama kana son ta, kana son ya sake ta ka aure ta, ko baka san ta ba sai yanzu.
Menene ayyu shay'in abdahu Allah, menene Allah ya bayyana? Tazwijuha iyya faqat, abinda Allah ya bayyana shine shi Allah ya aurar da Zainabu ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To me Allah himma za Allah ya ce ma Allah baka isa ba, ko shawara ya ba Allah, ko mi Allah hina, to mene ne kace ya ɓoye? Sannan yarinyar nan gida guda wuri guda sun ka tashi, in yana son ta kun ba mai auren ta in ba shi ba. Ya ce to ga nan tazwijuha iyyahu faqat, iyakarta abinda Allah ya ce kana koyo kuma zan bayyana shine auren maka da ita. Idan alladhi kana fi nabiyyu fi nafsi huwa ilmuhu annahu sayuzawwijuha Allahu min rasuli la ghayru. Kenan abinda manzo Allah ka koyewa cikin zuciya tai shine cewa Allah zai daura mai aure da ita, babu wata magana banda wannan. Kana ta koyon abin da zan bayyana cikin zuciyarka, wata khashan nasa, kana tsoron batutuwan munafikai da Yahudawa cewa ya auri matar ɗan shi. Wallahu haqqu an takhsha, ina gaya maka, tabbatar maka cewa Allah shi ne mafi cancanta da ka ji tsoron shi. Tunda ni Allah ni na ce zan yi, to kakka koma tunanin wani kuma. Lama wa ila nabi sallallahu alaihi wasallama, wato ma'anar wannan aya da Allah ya ma annabi wahayi sallallahu alaihi wasallama annahu sayuzawwijuhu bi Zainaba, zai aura mishi Zainab binti Jahshin. Wa qad kana tabanna Zaidan, ya riga ya riki Zaidu da khashiya, sai ya ji tsoro min jihatil bashariyati, ta wajen zaman shi mutum, ta wajen mutuntaka, la min aljatin shari'a, ba wajen shari'a ba. A ya ce inna ma ana basharun mislukum, sai ya ce yuha ilayya, ni mutum ne kamar ku, bambanci ana yi mani wahayi. To ai nan magana take cewa ana yi man wahayi, kai ta yi ma wahayi. Ba haushe ya ce wa eh tsari banza ne kaza ta yi mana mu gani, ba ta yi. To da haka tun da kai ba a maka wahayi, ashe cewa inna ma da basharun mislukum, dole kai ka san ba irin ka ba ne. Ai jauhari da lu'uli ai duci ne, to amma ɗaya ke da cangaro, ɗaya ke da tsakuwa, ba ɗaya ke da su ba. To ta wajen mutuntaka ta nan ne maza Allah ka cewa ni da na riƙe shi ɗa, kuma kowa ya san ba auren wanda ka riƙa ɗan ya saki mata ba aurenta. To yanzu kwatsamin ce Allah ya aura mana ita, munafiƙai da Yahudawa an halaka su, wato za su halaka da masu raunin imani. Shi ko bai son wani ya rasa arziki. To in ya tabbatar da haka wasu za su rasa arziki. Sannan ga dattaku ka aura mutum mata ya zo yana koke, kuma kai ka san in ya sake ta kai za ka aure ta ba wani ba da ikon Allah. To akwai nauyi ka ce sakatta, saboda ba zai iya fahimta ka ba daga baya. To manzo Allah na jin tsoro ta wajen mutuntaka abunda za su faɗa, khashiya an yataqawwal munafiqun fa yahlikun anna Muhammadan tazawwaja zawjata ibnihi. Yace yana jin tsoro ne ta wajen mutuntaka ce ba ta shari'a ba, munafikai su dinga cewa Muhammadu ya auri matar ɗan shi, in ko sun ci haka sai ya zama sun halaka. Wa haza wa qafila, wannan ko cewa ya auri matar ɗan shi ana ganin lahi ne ya auku aikace, kuma ga lokacin in ba shi da annabin Allah ba, ba dattijon da ka iya wannan ƙarfin hali. Wa hadhihi al-makhafa, to wannan tsoron da yake yi kaga kuma ai tsoron su halaka ne, ba tsoron wani abu ya same shi, kas su halaka. To la mahul haqqu tabaraka wa ta'ala alaiha, ita ce Allah ya zarge shi akan ta, annahu kana yanbaghi, Shehu ya ce lil Mustafa, dan kakkai tsammanin wai wani reni ya shiga tsakani ne da shi, cikin sunan zaɓi al-Mustafa abun zaɓi, babu reni tsakaninmu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yace bai kamata ba ga al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam Allah yaltafita ila, ya kamata ga manzon Allah al-Mustafa Allah yaltafita ila ma sayaquluhu nasu, kada ya waiwaya zuwa ga abin da mutane za su ce nan gaba, ba da ma amara Allah Tabaraka wa ta'ala bi amri, bayan Allah ya horo da al'amarin shi, ina ruwa ne duk abin da za a ce bai kamata ya ma ba da damar tunaninsu ba. To ya ce mashi Ka je ka riƙe matarka, ka ji tsoron Allah. Fa dhahaba Zaidu, Zaidu ya tafi, ma qadara ala imsakiha, kai yadda ya kasa bai samu ikon riƙe ta ba, kullun ya shiga shi da cikin tsoro yake. Faɗan laka sai ya sake ta. Sai zo ce, ya Rasulullahi, yarinyar nan ne na sake ta. Ya ce, to an huta, dama Allah ya ce sakin ta za ka yi, kuma ni zan aure ta, Allah zai aura mana ita. Sai ka ce mata ina magana, ina son ta aure ni in ta gama idda. Falamma tsallakaha, da Zaidu ya sake ta da nuhin kai ne, da galarin kai ne, wani kadar iddatuha, iddata ta ƙare. To kuma kaga wanda taku arsalar rasulu sallallahu alaihi ila Zaidin, ba aiki wani ba, gudun kada shedan ya shiga zuciyar Zaidu ko kuma wani cewa a ka je mutumin ka ga can kuma ya aika wurin mataka da kun rabu. A to shi mijin da kai ne shine manzo Allah aika ya ce ya zo, da ya zo ya ce ta wurin Zainab ka ce ina son ta aure ni ko ina son ya aure ta, kuma Allah ya aura man ita. To da ya ce shine ya kasa faɗi, ya juya da bayan mata bushara, sai ga aya, sai manzo Allah ya shigo kawai ya ce shi ke tahiyarka, aure ya tabbata. Falamma tsallaqaha wa qada iddatu arsala rasulu sallallahu alaihi wasallam ila Zaid, qala lahu idhhab ila Zainab akhdibha li, tahi wurin Zainab ka bi dan man aurenta. Qala Zaidu, Zaidu ya ce, lamma dakhaltu albayta, wallahi ko da ni shiga gida in mata bayani, ma tajarratu ala dukhuli alaiha, ya ce ban samu ƙarfin zuciya shiga wurinta ba, haibatan dan kwarjini, lamma khatabaha rasul ko lima, saboda manzo Allah ya nemi aurenta, ko yayin da manzo Allah ya nemi aurenta. Da manzo Allah ya nemi aurenta, annaha sarat min ummahatil mu'minin, na san cewa ta zama uwan mu'minai, naka uwa ta ce, ban zuwa in ce mata magana aure mama, ta zama uwan mu'minai. Wa qala, sai Zaidu ya ce mata, abshiri ya Zainab, bayan ya juya baya ya ce, Zainab ke farin ciki, fa inna Rasulullah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yazkuruki, manzo Allah na maganan neman aurenki, in kina shirye ki aure shi, ya ce shirye ki aure ki. To kaga ko zuwa neman auren ai kaga ƙarya, to ƙarya mutum kai ya ba da uwa ta, sai ya ce kawai ya ambace ki ko yana ambaton ki, bai ce yana neman auren ki ba, mama ce aka ya ce manzo Allah yana ko ambaton ki, ma'ana yana son ne nemi auren ki ko yana so ki aure shi. Kala ta ce, to hatta wa amir rabbi, ka ce mace sai na yi shawara da Allah Ubangiji na, zan yi istikhara tukunna, abinda da Allah ya tabbatar shikenan za a aiwatar. Hatta ta salli al-istikhara ta tu'ti al-jawab, a bari sai ta istikhara sannan ta zo ta ba da jawabi. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha, inji Allah ya ce ko da Zaidu ya ƙara buƙatar shi da ita, wannan buƙatar ba tarawa da ita ba, a'a ya gama son ta da son zama da ita a zuciya ta, shi da kanshi har ya sake ta. Zawwajnakaha, sai mun ka auren maka ita. Zawwajnaka, muka auren maka da ha ita, mu Allah. Waqa tazuji min al-hadara, wannan daura aure ya auku daga halara ta Allah subhanahu wataala. Falamma nazala zawwajnakaha, da aka saukar da cewa mun aura maka ita, masha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fauran ala isri Zaid, sai manzo Allah ya gaugawa tafi ya bi sawun Zaidu. Fa'ata, sai ya cin mashi gidan, ko da ya shiga shi sai ya wuce, shi ya tsaya jin nauyi ko manzo Allah shi an mai gida, da aka zuwa kawai ya wuce. Wajlasa ma'aha, ya zauna tare da tana zaune kan gado aka ce, ko kan shi hidda ta je ya zauna kusa gare ta, ya ce ni an wanki ne, Allah ya aura mani ki, ki amarya ta ce. Hiya zawjatuhu al'ana, yanzu mata ta ce da aka zai zauna kusa gare ta. Wa ashba al-muslimina khubzan wa lahaman, manzo Allah ya kosar da musulmi waina da nama, aka yi walima kasaitatta. Ba a taɓa yin walima auren manzon Allah ba alaihi salam ga wata mata irin walimar da an kai ga auren Zainab bintu Jahsh. To kuma za dai waliyinta shine wa Allah, shi a uwa, shi a uba, shi a wali, shi a shaidu, shi a kowa. Har malamin da ma zai cewa Da kaza ka duk komi Allah shi ya kawai gata nan mun ɗaura maka aure da ita. To ka ko ai ayi walima kasaitanta. Awlama li Zainaba ma lam yulim qattu li nisa'ihi, yayi ma Zainabu walima wadda bai taɓa yanta ga wata mace cikin matan shi. Kai dai hatta annahu zaba shata, har akuya manzo Allah ya yanka wurin wannan walima ta Zainabu Jahash. To duk wannan kaliya mun shirya haka in ji Allah, likai la yakuna alal mu'minina harajun, dan kada kunci ya zamo ga mu'minai fi azwaji adiyaihim, cikin auren matan ɗiyan da sun kace nasu ne ba su haife su ba, suka yi da'awa suka danganta su gare su, auren matansu idza qadaw minhunna wadaran, in sun gama buƙatar su sun sake su. Wa kana amrullahi, kuma ma dai al'amarin Allah, abin da Allah ya hukunta ya zama maf'ulan, abu aikatawa, ba wanda ya sai hana shi. To kaga ma ashe duk wannan manzo Allah tadhiya ce kawai yayi saboda musulmi, shi yasa ya ɗauki nauyin wannan abun da in ba shi ba ga al'ada su ba mai iya ɗaukar wannan nauyi. Innal hikmata fi tazwij Zainab li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, abunda ya hikima cikin auren da Zainabu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an ya'lamul mu'minun, saboda mu'minai su sani Allah haraja, ba wani kunci fit tazwiji bi zawjatil abna'il adiya, cikin auren matan da ɗiyansu wanda ba su haihuwa ba sun ka saka bayan an yi auren nan. Man idda'a anna fulanan waladu, wanda ya da'awa cewa wani ɗanai ne, walaysa waladan haqiqatan, kuma ba shi haihe shi ba, fa yajuzu an yatazawwaja bi zawjati ya tsallaka, ya halatta ya auri matan yaron nan, ɗan nan nashi na da'awa, in shi ɗan ya saki mata ta ta gama idda, to kai baba sai ka ce ku shirya ka aure ta. Ma kana ala nabi min harajin fima farada Allah lahu, sunnatullahi fil ladina khalaw min qabl, wa kana amrullahi qadaran maqdura. Min harajin, kunci, fima farada Allah, cikin abin da Allah ya hukunta, ma kana, bai zama ba, ala nabi, ga annabi, wato annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda Allah ya halatta mai Zainabu, ya umarce shi da ya aure ta, ya ma ɗaura mai aure da ita, to maza Allah bai da wani ƙaiƙai cikin zuciya ta, bai da wani kunci cikin yin abin da Allah ya hukunta mashi. Allahu ahalla Zainab, Allah ya halatta Zainab bintu Jahsh da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tunda Allah ya halatta, al'amru salihun bainahu wa bainallahi fi hada, al'amarin da ingantacce ne, kyakkyawa ne tsakanin shi da Allah. Izan tunda haka ne, ma kana yanbaghi an yataharraja min tadawuli alsinatil munafiqin, tunda ya san haka shi da Allah ka harkar su babu wani damuwa, to wani kunci bai kamata ya dame shi ba ga sakin bakin munafikai da Yahudawa, ba ruwan shi da su. Sunnatullahi, kamar dai al'adar Ubangiji, fil ladina khalaw min qabl, cikin annabawan da sun ka shuɗe kahin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, cewa ba su da damuwa cikin duk abin da Allah ya hukunta gare su. Wa kana al-anbiya, annabawa sun zamo, yatazawwajuna bil abkar wa mutallaqatil ghairi, suna auren yan mata kuma suna auren zawarawa wanda yake wasu sun ka sake su. Wa kadhalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yajuzu lahu an yatazawwaja nisa sawa'an abkarun aw mutallaqatil ghairi. Haka manzo Allah ya halatta ya auri matan da suka halatta gare waɗanda ya shirya da su, ‘yan mata ne budare ko jawarawa wanda wani ya saki. Wa kana amrullahi fi'luhu, al'amarin Allah ya zamo qadaran maqduran, abun hukuntawa, abinda Allah ga dama ya hukunta shi yake tabbata. To fa tazawwaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Zainaba, sai manzo Allah ku ya auri Zainabu. Hadha jaza'uha, a cewa manzon Allah ya aure ta, sakamakon Zaidu da ta yadda ta aura yana bawa, tana Baƙuraisha ba Hashima, to cewa manzon Allah aure ta, jaza'uha, shi a kyakkyawan sakamakon da Allah ya mata. Lamma radiya bi ikhtiyarillahi wa rasulihi tazawwajaha tazwijaha min maulan, idan ta yadda saboda zabi Allah da manzo ne aurar da ita ga bawa, to sai Allah ya saka mata ya aura mata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da kai ne, bai wakilta kowa ba.
Wa Zaidun, shi kuma Zaidu da ya haƙuri, shedan bai gwada mai an ƙwace mishi mata ba dan tana da kyau. La tajidu isma sahabi mutlaqan fil Qur'an nassan illa isma Zaid, hadha ta'nisan lahu wa jaza'an liridahu bi qada'i Allah tabaraka wa ta'ala. Duk cikin sahabbai gabaki ɗaya ba sunan sahabi ko guda wanda zaka samu nassance a cikin Qur'ani in ba sunan Zaidu ba. Dukkan su, ko Sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Ali, babu sunan su nassance a cikin Qur'ani, amma ga Zaidu muna ta karatu. Wannan dan ɗebe mashi kewa da kuma sakamako kyakkyawa dan yadda shi da hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Lamma faraka Zainab, da ya rabu da Zainab, wa tazawwajaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya aure ta, fariha bihi ashaddal farah. Wai kakka zo ka farin ciki, Zaidu ya yi farin ciki mai tsanani, mafi tsanani, saboda cewa ya ga abun da Allah ya yi kuma haka ya yi. Surra bihi aksar min gairihi, wato ya yi kowa farin cikin cewa Zainabu ta auri manzo Allah, ko kuma manzo Allah ya auri Zainabu radiyallahu ta'ala anha. Fa anasahu Allah, sai Allah ya ɗebe mashi kewa. Lamma kana qarinatuhu bintu ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, lamma kana qarinatuhu bintu ammati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa faqadaha wa radiya bidhalika, anasahu Allah bi an sara ismuhu wahyan yutla ila akhir ad-dar. Lokacin da abokiyar shi mata ta yi, ya ammin manzon Allah, ya amma wato gwaggon manzon Allah, shi ma kaga ba alfahari ne ya ce yana auren Bakuraisha Bahashima, diyar gwaggon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma ga ta ga lokacin ba mace mai kyanta. To da ya yi haƙuri ya rasa ta kuma yadda da haka, to anasa Allah, sai Allah ɗebe mashi kewa, bi an sara ismuhu, suna da Zaidu ya zama wahayi na Allah, yutula da ake ta karatu ila da har ƙarshen zamani. Haza, a ce ga sunan Zaidu ya zama Qur'ani ana karatu har abada, arfa'u qadaran min Zaid zawj Zainab, yayi a ce Zaidu ma Zaidu mijin Zainab. To Zainab wasan iyakarta da an ce Zaidu mijin Zainab, to sai mi ba a kutsa ƙarin bayani ya kowa da ya kaza. To amma ga Qur'ani ka buɗa ka karanta a baka lada, kuma har abada ko ba ka ja Hausa ka san Zaidu cikin Qur'ani, ya yi mai daraja. Wal madaru ala qadarillahi tabaraka wa ta'ala, la yakunu illa ma qaddara Allah Tabaraka wa ta'ala. To amma dai abun lura da shi, abun tabbata da aiki akan shi, shine shi ikon Allah. To ba abun da ka tabbata sai abun da Allah ya kaddara. Duk abun da ka gani nuhin Allah ne, kuma haka Allah ka nuhi. Da haka nan kawai ka miƙa wuya, in ma baka miƙa ba ne ba ka iya canza hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Su'ila al-Junayd, an tambayi Imamu Junayd, a yazni al-arif, waliyi masanin Allah yana yiwa ya yi zina? Kala sai ce wa kana amrullahi qadaran maqduran, al'amarin Allah ya zama abun hukuntawa, ba yadda za in Allah ya hukunta cewa zai yi zina, ko ya masallaci ka dare da rana, to sai ya hita ya yi ta, ba yadda zai yi. Sai dai bambanci, yana gamawa imani zai dawo mai, ya kuka na zuciya har na hawaye, ya tuba ma Allah, Allah ya gafarta mishi, ba zai tabbata kan sabon Allah ba. To sai aka ce, a ya shi Imamu Junaidu zai ce arifi na iya zina in ya zama hukuncin Allah wanda ba makawa? Za ka ce eh, ai da ce mishi an ka yi arifi na rataye zuciya ta ga wani Allah, zai ce har abada. Shi arifi ba zai rataye zuciya ta ga wani Allah ba, amma sabon Allah in ya zama kadar da makadurar zai yi, kuma ya istighfari kuma gafarta mishi. Qala Ibnu Ata'illah, Ibnu Ata'illah ya ce kan ku ga beken Junaidu, law ila da anta bai hal ya ta'allaqu qalbul arif bi ghairillah, ko zuciya arifi wali tana rataya da wani Allah, la qala la, da ya ce a'a bai yiwa. Amma al-af'al, amma ayyuka, fata jari wifqal mashi'ati, tana gudana daidai da abin da Allah ya so, ba wanda isa abin da Allah ya so ya auku ya auku. Fa kullu kamalin fi haqqillah yuqabiluhu naqsun fi haqqil abd. Dukkan wata sifa ta kamala Ga haƙƙin Allah, to tawaya na dauranta ta cikin haƙƙin bawa. Inda al'abdu min an-naqaisi qadaru ma inda Allah min al-kamalati. Ma ma'ana haka? Shi ka ji maganar sufaye, wani irin surkulle. Me aka nuhi da cewa bawa na ƙasar da an gare shi daraja ce, kamala ce wurin Allah? A'a, wannan wace irin magana ce? Na ƙasar bawa to girma ne da kamala ga Allah. Nishi wace ma ma'ana haza, me ake nufi da wannan magana, me ma'ana wannan magana? To zai baka amsa. Ce ma'ana hada, ma'anar wannan, annal kamalati, dukkan kamaloli, kullum dukkan su, lillahi, sun tabbata ga Allah. Dole kai kudurin cewa Allah bai da naƙasa, bai da aibi ko ƙyas. Kamala dukka ta sifantu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ta saba bi jami'i kamalatihi lam yabqa lil abdi illa nuqsan. To in kamala duka ta Allah ce, to bayan kamala sai mi? Na ƙasa ta wace? Ta bawa ce. Shi aka nuhi kawai. Shi Allah bai da komi sai kamala kaf. Duk inda kamala take to ta Allah ce. To shi ko bawa duk inda na ƙasa take to tashi ce. Wa kullu naqsin fi haqqil abdi kamalun fi haqqi Allah tabaraka wa ta'ala. Dukkan tawaya cikin haƙƙin bawa to kamala ce ga haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala. Qaddara Allahu ala abdin salihin annahu yashrabu al-khamra al'ana fashariba al-khamra, hadha naqsun fi haqqihi huwa kamalun fi haqqillah. Yace misali mu ce Allah ya kaddara ga bawa ne na kirki, Allah ya kaddara yanzu zai sha giya, dole sai ya sha ta, to kuma ya sha. To shi bawa musulmi ya sha giya ba na ƙasa ba ce gare shi? Na ƙasa ce. To shi ku Allah ya yi abun da ya ga dama ga kowa, ba kamala ba ce ga Allah? Kamala ce ga Allah. Shi mai ƙasa ce, amma an sa shi iyakanka ne kai kamili ko kai bawa Allah kai kaza, to giya aka so ka sha ko, to kuma sai ka sha ta, sai dai daga baya kuma sai a sa ma ka tuba kuma a yaƙi maka. Da haka wannan da ƙasar gabawa wanda aka hukunta ya sha giya ya sha, kamalun fi haƙƙin Allah, kamala ce ga haƙƙin Allah ta'ala. To kuma kaga wata kamala, ai ita shan giya ba haramun ba ce, to ya sha, Allah bai gane ba? Ya gane. Allah bai iya murƙushe shi ya kashe shi? Yana iyawa. To me yasa ya bar shi? Saboda kamala. Allah bai wai abu dan ka ba shi haushi, a'a, haka ne duk abin da muka na sako Allah na jin muna ganin, kuma shi ka ba mu daman mu yi, shi ka ba mu daman mu yi. To kuma bai hushi da mu, kuma bai hana mana iska, bai hana mana ruwa, bai hana mana arziki, bai hana mana abinci, bai kashe mu sai in ya tashi. Duk abin da haka ka gama nika za ka kai mishi gari. Wannan ba kamala ba ce? Kamala ce ga Allah. Innan naqasa fi haqqillah an yakuna ghayru ma yuridu. Kai, abinda an naƙasa ga Allah, ka ce wai abinda Allah bai nuhi yana tabbata, ka ce abu gashi Allah bai son shi, bai tabbatar da shi ba, ka ce ya tabbata, ka dangana ma Allah na ƙasa cewa ko ba a so ba. Ba haushe ka ce ko ba don Allah ba. Ba Hausa ana ce haka nan, ko ba don Allah ba, ko to ko ba don Allah ba, ana abu ba don Allah ba, tun da wa ka yi ba Allah ba. To in ka ce Allah na abu wanda ba haka yaka nuhi ba, to ka dangana ma Allah na ƙasa, kaga babu kudura kenan, babu irada gare shi. Wai za ga ma aradallahu fa huwa al-kamalu fi haqqillah. Idan abun da duk Allah ka nuhi ya auku ya auku, to ka dangana ma Allah kamala kenan. Allah shi adda cikakken kamala, yin duk abin da ya kaso, san da ya kaso, yadda ya kaso, ba wanda isa ya hana shi, kuma ko menene. To wannan shine kamala ga Allah. Wal kamalu fi haqqillahi aula min al kamali fi haqqil abdi. Kamala ga haƙƙin Allah ta fi cancanta bisa ga kamala cikin haƙƙin bawa. Wa hadha al farqu bayna al wali wal fasiq. Wannan shine bambanci tsakanin waliyi da fasiki. Shi wali in ya sabi Allah, ya san haka Allah ka nuhi, ba dan nuhi ne ba shi bawa, a an gwada mai isa da kasaita, saban aka so ka yi kuma ka yi, kuma in ka isa ƙi baka isa ba sai ka yi. To shi ko fasiki saban ya kaso ya yi, kuma an ka ba shi dama ya yi. To kaga shi fasiki ya yi sabo, shi ko wali a'a, ya bi abun da Allah ka so, wannan take zai istighfari. Shi ko fasiki Dan ba da gaske kai ba, istighfarin zai ba. Kama ya kul Jili, kamar yadda Imam Jili ya ce, Iblisul la'in, a koma kissa farko wanda ya sabi Allah, shedan ko yi sujada ya ce bai yi, wai shi nan gane yake ya girmama Allah. A zan mu wani ka sujada ya Allah, ai ni kai kaɗai naka bautawa. Irin yadda mace in ta ginu ga gida ta da su, takan rena mai gida, ta rena yaran gida, sai ta rena uwa ta da uba ne. To wannan shi ya faru ga shedan, saboda ta ga cewa ita hajiya ta mallaki komi da komi, sai ga ta rena uwan miji, hatta ba ta kashi da bakin wuta in ta yi sakaci. Kuma mijin ya zo ya ce, to ai ku ka janta, ya kamata a ce kun san halin yaro. To amma kuma to ka gani bai ga laihin mata ce ba, shi aka ce ba confidence, wato ta riga ta tabbatar da komi te ba komi, ai ta dace da miji, ana ai bai hushi, ai bai ci komi. To shi shedan ganin girma ne wurin Allah, sai ya ɗauka cewa duk abin da ya ma Allah, Allah ba zai hushi da shi ba. Kuma
Allah ya sauke mana abin da ya tsananta,